Halin da siyasar Kano ta samu kai. Biyo bayan narkewar da gwamnatin Kano ta NNPP ta yi a cikin jam'iyyar APC bayan tsawon shekaru da aka ɗauka ana ɗauki ba daɗi tare da zazzafar hamayya da juna. Ko da dai lamarin ya zo wa mafi yawan al'umma a bazata, har ma da waɗanda ke ganin kamar wani shiri ne ko wasan kwaikwayo aka shirya da nufin rikita tunanin al'umma. Sai dai kuma daga yadda al'amuran ke bayyana, a iya cewa ta tabbata a zahiri. An ja layi tare da tsinka igiyar amincin da ke tsakanin Gwamna Abba Kabir Yusuf da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, waɗanda suka shafe kimanin shekaru 40 ana tare. Wannan aminci da irin biyayyar da Abban ke yi wa Kwankwason nema aka ce ya yi tsayuwar daka tare da sadaukar da kai wajen ganin Abban ya tabbata gwamnan jihar Kano tun a 2019. Matakin da ake da yaƙinin ya ɗauka ne da nufin huce haushi kan abin da yake kallo a matsayin cin amana da butulcin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya masa bayan miƙa masa kujerar gwamna a 2015. Ko da dai bayan nasara ta tabbata Abban ya kai ga ɗarewa bisa kujerar lamba ɗaya a Kanan Daban, an fara samun rahotannin ƙarƙashin ƙasa da ke haska samun matsala a tsakani. Da har ta kai ga waɗansu na fatan ganin Abban ya tsaya da ƙafafuwa nasa, sakamakon yadda ake ganin ana hana shi rawar gaban hantsi wajen sauke nauyin amanar da Kanawa suka ɗora masa. A yanzu dai ya iya cewa ta faru ta ƙare, domin ɗaukar wannan mataki na maimaita abin da aka yi wa madugun Kwankwasiyar, wanda Gwamna Abba da mukarrabansa suka tsallake suka bar shi cikin jam'iyyar NNPP, ya zo wa Kwankwason a bazata. Domin ta cikin wata tattaunawa da ya da sashen Hausa na BBC a birnin Ikon jihar Legas, sanatan ya ce ko da bacci yake yakan farka ya ji ina ma a ce mafarki yake, idan ya tuna wai yau Abban da ya tsuguna ya haifa a siyasance shi ne ya tsallaka cikin jam'iyyar APC tare da su Dr. Abdullahi Umar Ganduje cikin tsarin Gandujiya.
Da yawa mutane ina da labarin gani suke ma wani tsari ne da ni da shi ko da ni da su. Da yawa mutane ba su yarda maganar gaskiya ba ne. To ni kaina ni ma sau da yawa ba na yarda cewar abubuwan da suke faruwa haka suke. Sai in farka daga bacci sai in tunanin ina ma abin duka mafarki ne. Abubuwan da suka faru abubuwa ne na takaici, musamman irin alaƙarmu da shi sama da shekara 40. Babban abin takaicin ma shine banda barinmu a ce ya koma Gandujiya. Ni kana na kwanta sai in waiwaya in ce me ya faru, waye i laifi, ni ne ne laifi, jama'iyya ce ta laifi, yan jama'iyya ne suka yi laifi. Wani abubuwa na kasa samun amsa.
Dan Gwamna Abba ya koma APC, hakan na nufin kenan ya koma Gandujiya?
Full, full, cikakke, 100%. Wanda ya zo wajenmu in ba ɗan Kwankwasiya ba ne, ko ya shekara 40 muna tare da shi, a zuciyarsa sai ya bari. Wanda yake can kuma ko ya yi shekarar gwamna ya shi Gandujan ya fi shekarun Ganduje a gun, duk inda ake saya da gurin. Haka tsari aka in bai yi ba, idan kika san suna kurkuku haka za su rinka ci.
Wato kana ganin kaman nan gaba Gwamna Abba zai dawo da kafarsa?
To wannan ba sa abin da ke faɗa ba, amma dai dan Allah ya bada yawan rai aka yi nisa, in ma bai dawo ba zai da na sani.
To yanzu ina makomar Sanata Kwankwaso? Wasu na ganin bayan faruwar wannan abin kamar siyasa ka ta zo ƙarshe.
Haka ne mutane suke zato. Ai mu wannan kalubalen shine ƙarfin gwiwa. Ba mu shirya ba, ba mu so ba, ba mu taɓa tunani ba irin wannan cin amana, mu taɓa zaton ba. Ko da wani zai tunanin daga Abuja ko daga wani guri zai ce zai karɓa. Kano dai in Allah ya yarda mu tana nan a wajen mu. Najeriya ma in Allah da muna nan muna aikin da ya kamata mu samu wata mafita wacce za mu saita ta, mu zo mu haɗu a kawo gyara a Najeriya.
Kuma da yake muna da ɗan ragowar lokaci, bari mu leƙa cikin taskar mu ta ajiya maganin wata rana domin yin waiwaye da Bahaushe kan ce adon tafiya.
Mun ga illar cin amana, mun ga illa ta mutum ka taimake shi ka zama sila, shi kuma ya zama shi ne makinka. To kuma mun ga irin abubuwa da suke faruwa yanzu, wanda na tabbata inda a ce an aikata alheri, an yi biyayya, da yanzu ana nan gurin sai an riga mu zuwa. Saboda haka abin da nake so na ce a nan shine ba ma Rabiu Musa Kwankwaso ba. Idan Allah ya yarda mu zuciyarmu mai kyau ce, ba za mu ci amana al'ummar jihar Kano baki ɗaya ba. Wannan shine tabbacin da nake so na yi maka.
'Yan siyasa na ci gaba da tofa albarkacin bakinsa akan wannan batu da ya mamaye farfajiyar siyasar Kanan da babu mai iya mata sai ɗan Kanan. Yayin da babban zaɓen shekarar 2027 ke ƙara gabatowa, siyasar Najeriya na ci gaba da ɗaukar sabon salo da ke ƙarfafa gwamnatin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar.
Biyu bayan karuwar magoya baya duk da ƙalubalen rayuwa da ake ganin al'ummar ƙasar na fuskanta a matakai daban-daban. Bayan kujerar shugaban ƙasa da ke hannun jam'iyyar ta 'yan maja gabanin zaɓen shekarar 2023 da yi, jam'iyyar APC na da gwamnoni 21. Sai babbar jam'iyyar hamayya ta PDP da ke da gwamnoni 14, yayin da jam'iyyar APGA ke da gwamna ɗaya a jihar Anambra. Kammaluwar babban zaɓen shekarar 2023 kuwa, duk da cewa alƙaliman sun sauya, amma zaɓukan da suka biyo baya a waɗansu jihohi da suka haɗar da jihar Imo da Bayelsa da kuma jihar Kogi, jam'iyyar APC na ci gaba da riƙe kambunta duk da yunkuri da kuma shirin da jam'iyyun hamayya ke yi na kawar da gwamnatin a zaɓen shekarar 2027. Tafi-tafi dai a iya cewa alƙalman lissafin 'yan hamayyar na ƙara rikicewa sakamakon yadda maɗaurin tsintsiyar ke ci gaba da faɗaɗa. Ganin yadda gwamnoni da wakilai haɗi da waɗansu jigajigan jam'iyyun hamayyar ke ƙara narkewa cikin jam'iyyar APC. A yanzu haka maganar da ake, APC ƙarƙashin jagorancin Jagaban tana da yawan kujerun gwamnoni har guda 29, da hakan ke tabbatar da ta haɗiye kujeru bakwai na jam'iyyar PDP da kuma kujera ɗaya ta jam'iyyar NNPP da ke nan Kano. A kujerun gwamnoni guda bakwai da suka rage wa jam'iyyun hamayyar, PDP na kan gaba da kujeru guda huɗu a jihohin Adamawa da Bauchi da Oyo da kuma jihar Zamfara. Sai ko ragowar jihohi uku da jam'iyyar Accord da APGA da Labour waɗanda ke da gwamnoni a jihohin Osun da Anambra da kuma jihar Abia. Wannan juyin juyi hali dai a zahiri na ƙara tabbatar da tawayar da ake yi wa jam'iyyun hamayya kan mafarkinsu na karɓe mulkin ƙasar a babban zaɓen da ke tafi. Ko da yake suna zargin APC da tsoratar da gwamnonin da ke tsagin hamayyar tare da tilasta musu komawa cikinta, wanda kuma a nasu ɓangaren masu sauyin shekar na kafa hujja da gamsuwa kan irin manufofi da kuma tsare-tsaren da gwamnatin Chief Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ke bujirowa al'umma a matakai daban-daban. Amma duk da haka, a ganin dattijo Alhaji Mato Bangare, matsayinsa na ɗan jam'iyyar APC, idan har ana fatan ganin an maimaita mulkin a 2027, to ya zama wajibi a daina gasawa al'umma aya a hannu, yana mai fatan ganin an kawo ƙarshen duk wani babakere da gwamnoni ke yi akan dukiyoyin al'umma.
Ni Tinubu ba zai mun gwaninta ba sai an ce an kau da wannan balahara da ake ɗiban 'ya'yan mutane da ake ana shiga da su daji. In ya kawo ƙarshen wannan, to kullum zan yabe shi, amma yanzu wallahi ba zan taɓa yabansa ba.
Alhaji Mato, kada wani ce ka raba kafa a jami'ar APC nan.
A kai ma shanshani na zama. Ka san dai shine shanshani, ba a san iya kafarsa.
Amma a jiyo kana kwarewa jagoran jam'iyyar ka kuma shugaban gwamnati ba?
Yo ai ni ka san dai bana antifati kuma bana raba kafa, amma in gaskiya ta kama ko ta waye zan faɗa.
Yanzu amma misali, idan har ka hango matsala a gwamnatin Tinubu, me yasa zaka ci gaba da zama cikin jam'iyyar kuma kana yaɗa manufofin?
Dole ne in zauna kuma dole in faɗa. Ni ba kuɗi nake nema ba, amma in gaskiya ta kama sai a faɗa. Ta mun duk kuɗin da ake cewa yana turowa a arewa, talaka dai bai gani ba.
Yanzu tituna da ake shimfiɗa a jihar Kano da ragowar kuɗaɗe da ake antewa domin a dogar da kawuna, duk wannan ba kuɗaɗe ne daga Tinubu ba?
In daga shi ne ma, amma ba sa zuwa gurin talaka. Kuma wannan ka ja bakin ka kai hiru, abun zai zo zai fito inda kuɗin suka makale. Ai rijiya ce ta ba da ruwa, guga ya makale.
Alhaji Mato Bangare na jam'iyyar APC na haska wannan fargaba a gabar da zakin hamayya na jam'iyyar PDP Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo na ganin karuwar da APC ta samu na gwamna Abba Kabir Yusuf ba za su taɓa samun abin da suke nema ba, sakamakon butulcin da yake ganin an yi wa madugun Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso. Don haka ne ma yake fatan ganin Kwankwason ya haɗe da mai gidansa Malam Ibrahim Shekarau sun dunkule waje guda cikin jam'iyyar PDP domin kawar da gwamnatin jam'iyyar APC.
Na gaya muku wannan fitirci da mai girma gwamna ya tabbatar da shi kansa mai gidansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yan Allah da ba inda za su je. Duk da na ji a gamman house yana surutu ya madaurin ki ɗaya waye ya mutu, dukkanin su kansa a haɗe yake. Yau gashi ba a ci Talatar Laraba ba. Mai girma dan majalisar tarayya ya gayyaci gwamna a zo a buɗe makaranta sabuwa dal a Hagagawa, cewar an baiwa gwamna goron gayyata, amma ana zargin ya bijire wannan kin zuwa. Kuma na ji Kawu Sumaila yana sanar bahani, yana yi wa su gwamnati ma habaici. Duk mutumin da ya shigo wannan APC ba da zuciya ɗaya ba, Allah ka fitar da shi. To duk jihar Kano za ku karɓi hukunci a hannun 'yan dangwale, domin da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da Malam Ibrahim Shekarau su suke da 'yan dangwale a jihar Kano. Kano tasu ce. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, baka da jam'iyya, shigo jam'iyyar mu ta PDP. Mun yi zaman larura da kai a baya, ka san mu, mun san ka. Mukaman nan dukkaninsu ku fito da su, ku kasa su a faranti a fefe.
Da kai da Dr. Malam Ibrahim Shekarau ka ɗauki wani, Malam ya ɗauki wani, jam'iyyar PDP ta ɗauki wani, a kafa gwamnati wadda ina tabbatar maka za a yi gwamnati ta kirki ta taimakon al'umma.
Yayin da Alhaji Aminu Gurgu mai fulo ke wannan batu, shi ko a nasa ɓangaren E Baba Ƙofar Mata shigowa ya yi domin bayyana jin daɗin ganin yadda tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Sanata Barau Jibrin suka zama sila na shigowar gwamna Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar ta APC.
Ina miƙa godiyata ga mai girma Ubangiji Allah da ya amince iyarda ta silar His Excellency Baba Ganduje da kuma DSP Sanata Barau Jibrin da sauran jagorori da suka ba da gudunmawa aka yi hidima har Allah ya kawo mana shigowar mai girma gwamna His Excellency Abba Kabir Yusuf da kuma 'yan majalisar tarayya mutum 8 da 'yan majalisar jiha mutum 20 da wani abu da shugabannin ƙananan hukumomi local government chairman da council ɗinsu local government 44 da kwamishinoni da advisors da shugabannin farsatar ma'aikatu. To barkan ko da zuwa, muna muku fatan alheri kuma muna tare da mai girma Abba Gida Gida, insha Allahu da za ka maimaita kuma za ka yi 4 plus 4. Wannan tsari da wannan tafiya ta jam'iyyar APC, ina kira da 'yan uwana 'yan gwagwarmaya na jihar Kano na jam'iyyar APC da mu zama masu haƙuri, masu yafiya ga sauran 'yan uwa waɗanda aka samu saɓani a baya, taimaka wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf.
Ba wai ga Baba Ƙofar Mata kaɗai ba, shi ma matashi Musa Ɗan Zariya na bayyana jin daɗin ganin gwamna Abba cikin jam'iyyar APC. Wanda ya ce hakan wata dama ce ta faɗaɗa ayyukan alherin da yake fatan ganin an wanzar wa Kanawa.
Da dama mutum farko ta dace da shi, kasancewar abubuwa na alheri da muke kyauta zaton ya zo yanzu zai gina za a dora. Domin girma gwamna daman Allah zai kawo lokacin da zai kawo masa ɗauki, duba da yanayin yadda ya fara gudanar da gwamnati ya zuwa yanzu. Wasu abubuwa da dama suka nuna cewa akwai lauje cikin naɗi, wanda ya sa mai girma gwamna babu dare babu rana ya ta addu'a Allah ya nuna masa gaskiya, to ya nuna masa ya bashi ikon bi kuma. Ba zan gushe ba, zan ƙara ba masa wajen ganin abubuwa na more rayuwa da ya bujuro da su. A wannan gaba da wasu jam'iyyar APC nasara ce ga jam'iyyar APC a jihar Kano da al'ummar jihar Kano, kasancewar samar da abubuwan more rayuwa, abin da ya shafi harkar ilimi, tsaro, lafiya da duk wani abu da zai taso daga akushin gwamnatin tarayya ya sauka ƙasa, wanda mai girma gwamna daman abubuwa alamu sun nuna da yawa. Zan gushe ba zan yawa ainihin mai girma jagoran mu, wato mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mai girma DSP Barau Jibrin Maliya, kasancewar zakakurai da mai girma shugaban jam'iyya dan sarki jikan sarki, kasancewar yadda suka yi cikakkurin a jam'iyyar APC da magoya baya aka halar gidan gwamnati domin ganin an taya mai girma gwamna murna.
Sai dai wannan jin daɗi da Musa Sale ɗan Zariyan ke bayyanawa na ganin Abba cikin jam'iyyar ta APC bai tabbata ba sai da gudunmawar addu'o'i ta Sunura Gambari mun gata da ya ce sun jima suna gabatarwa. Tare da fatan ganin an samu wata dama da gwamnan Abban zai ɗora kan waɗansu ayyuka da suka jima suna ciwo al'umma tuwo a ƙwarya.
Wannan shi yake nunawa cewa addu'o'in da muka yi akan nasarar Kano da zaman lafiyar Kano Allah ya karɓa. Allah ka ci gaba da taimakon mai girma gwamna wannan ayyuka da ya ɗauko tun daga Audu Bako har zuwa yau da wasu sababbi da ya kirkiro. Allah ka kawo mai girma gwamna taimako. Wannan aikace-aikace da muke sa rai na gwamnatin tarayya zai tabbata ba don komai ba domin gwamnatin jihar Kano ta yi daidai da gwamnatin Lagos. Tunda da muna zargin gwamnatin Lagos ake kai aikace-aikace can. To nan ma ga titin wuju-wuju wanda shine titin da ya fi kowane titi nasara da ciyar da Kano gaba.
Wai kana so ka ce hakan ƙoho zai iya cimma ruwa a shekara ta 2027 kuwa?
In Allah ya da Abba ne gwamnan gobe. Sannan kuma wannan aikace-aikace na wannan Ring Road bypass wanda ya ɗauka da Karimin Gata ita fa har Bacirawa. Wannan sanata Hanga domin shi ya kasa aikin bai da kuma hanyar da zai iya mana wannan aiki na Ring Road.
Iya kawo muku shida?
Ai a matsayinsa na sanata shekararsa 2.5 zuwa 3 amma bai tsinana wa Kano komai ba.
Da waɗannan kalamai na Honorable Nura Gambari mun gata mu tsallaka yankin ƙaramar hukumar Bunkure da aka jiyo tsohon wakilin yankin a zauren majalisar dokokin jihar Kano Honorable Muhammad Ubagujiya. A madadin masu ruwa da tsaki na wannan yanki na yi wa gwamna Abba Kabir Yusuf lale marhaban da zamansa cikin jam'iyyar APC.
Da Alhaji Muhammad Gurjiya, chairman kokas na ƙaramar hukumar Bunkure, da jagoran mu Professor Isa Bunkure, da mai girma ƙaramar ministan mu ta Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure, da mai girma Alhaji Nuhu Yusuf Kumriya da tsohon chairman ɗin Harwar Abdurra'u Umar Dabo da sauran tsofaffin chairman mu, tsofaffin ƴan mu na jam'iyyar APC, jagoranmu na kokas, shugabancin jam'iyya na local government da mazaɓa, shugabancin mata local government da mazaɓa, social media, mafarautanmu na jam'iyyar APC da sauran ƙungiyoyi na jam'iyyar APC na ƙaramar ko Bunkure da jagoranmu Rano Bunkure Kibiya. Muna wa mai girma gona barka da zuwa, kuma zan yi amfani da damar mu yi godiya ta musamman bisa jaje da kuma gaisuwa da jagoran jam'iyyar APC tun da kan mai girma Abdullahi Umar Ganduje zuwa kan Dubisa President wato Barau Jibrin Maliya zuwa kan ɗan takararmu na jam'iyyar APC 2023 wato mai girma Nasiru Gawuna da Komanda Alhaji Murtala Slagaro.
Honorable Muhammad Ubaguje kenan, tsohon ɗan majalisar dokokin jihar Kano da ke wakiltar mutan karamar hukumar Bunkure.